Yaudara. Ko shakka babu wannan kalma ce da a koda yaushe zaka ji cewa tana yawan amo da kuma fitowa a tsakanin matasa. A kowane ɓangare na duniya wannan kalma ce da za ta ci gaba da tasiri da kuma amo, musamman a zukatan masoya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Gardagar, shirin da yake nazari akan rayuwa, zamantakewa, tare da ni Jamal Muhammad. Kuma kamar yadda aka saba, a wannan rana ma ina tare da abokina wanda za mu tattauna wannan al'amari na yaudara tsakaninmu da shi. Amma kafin shirin ya ɗaura, masu kallonmu, ku dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To barkamar da masu kallon mu duka a cikin wannan shiri na Gardagar, shirin da yake keke da keke da kuma bayyana yadda al'amura suke, shirin da yake nazari akan rayuwa da zamantakewa da komai da komai da ya shafi al'amuran da suka shafi wannan duniya tamu, wanda a yau za mu tattauna ne akan yaudara. Mecece yaudara? Amma kafin mu fara tattaunawa, bari mu koma ga wajen abokina wanda sunansa kaɗai ya isa ya sa ku ɗauko kofunan shayi ku zauna domin ku ga yadda wannan al'amari zai kasance. Gaishe ka zan yi kawai, zan iya cewa salamu alaikum ko?
Wa alaikum assalam.
To yauwa. Zan so ka gaya wa masu kallon ka sunanka da kanka kafin mu yi nazari kuma mu yi wato fashin baki akan sunan.
A jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. A sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da jahilin malami, wato Arewa Comedian.
To fa kun ji, jahili malami. Ko shakka babu wannan aboki nawa tudu biyu yake takawa a rayuwar shi. Kada ku yi mamaki idan kuka ji yau ya fito ta hannun hagu, dama haka yake. Yau idan ya fito muku ta hannun dama, to ku sani dama fa malami ne. Jahili malami. Wannan al'amari ne da na tabbatar kuma na daɗe ni kaina ina tambayar kaina cewa me yasa, ya za a yi jahili ya zama malami, ya za a yi malami ya zama jahili, wane ne jahilin malami? Ɗan gaya mana taƙaice.
A to a taƙaice, jahilin malami, akwai malamai jahilai da yawa waɗanda su ne wanda ba sa bayyana kansu. To amma ni yau gashi na fito a idon duniya na ce ma kaina jahilin malami.
To fa.
Akwai dalili.
To me dalilinka?
Dalilin da sa na sa jahilin malami shine comedy na na farko da na fara ya shafi malinta ne. To amma kuma a yanayin malintattawa ni ba malamin gaskiya ba ne, malamin ƙarya ne. Kawai na fito ne don in ci kuɗin mutane idan aka zo min da buƙata. Kamar yanzu idan ka zo ƙila kana so ka ce za ka ma wani asiri ko kuma za a kori kishiya ko kuma wani abu makamancin haka ko
Kai dai ba wai lakanin kake da shi ba a zahiri.
Yawwa.
Sai ka bi da wasu 'yan hanyoyi na dabaru da kuma wasu dai 'yan dabaru, sai a ɗan karɓe wa mutane 'yan silalla.
Yawwa, sai a karɓe masa kuɗi.
To ko shakka babu wani al'amari ne wanda kai tsaye ga masu tunanin cewa waɗannan malamai suna musu, malamai ake kiransu?
Amma Amma
Jahilan malamai ko?
Yawa, eh.
To fa gaskiya ina ganin musamman an fi samun ai hakan ma a wajen mata, tunda kai maganar kishiya, kaga ai magana ce ta mace.
Kwarai kuwa.
Ko a je a riƙe miki miji ko?
Eh.
Yauwa. To wa'annan al'amura ne wanda idan kika dage, akwai kuma hanyoyin da zaki bi, uwar gida, domin ki samo wa kanki mafita da kanki. Addu'o'i, kyautatawa da kuma mu'amala ta gari ita kaɗai ce hanyar da kawai zaki sami abin da kike buƙata. Magana kishiya magana ce wadda take ta ƙaddara, kuma ya kamata ki yadda da ita. Ki sani wata rana za ki iya haihuwa ‘yarki ta shiga irin waɗannan gidaje. Malam, ba wannan magana muke ba, bari mu koma waccan magana da ta daɗe tana amo da zagayawa tsakanin matasa. Mecece yaudara? Kalmar yaudara me take nufi?
To fa, idan aka ce kalmar yaudara, gabana faɗuwa yake yi.
To an zo wajen, saboda wato an zo wajen kenan.
Sosai, saboda yaudara in ce tafi akan mata.
Ba da ni za ka ɗora wa mata me ake cewa ba wannan zani, ko kuma ka kwance musu wannan zani. Ko shakka babu yaudara ni a tunanina halitta ce ko kuma wani hali ne da akan samu wasu a cikin mutane suna da su.
Gaskiya ne.
Ba zan ce jinsi ba, zan kira jinsi ba. Eh, tabbas mata an fi alakanta su da wannan al'amari.
Kwarai kuwa.
Amma anya ko kuma za ba kowa koya musu yaudarar nan ba? Ai an ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Haka ne. To ai kowa da tasu irin yaudara. To amma kuma ni yadda nake gani, tunda ta hawo kaina sosai, sai nake ganin kamar su sun fi mu yaudara.
To abin da za a yi, masu kallon mu, bari mu tattauna akan yaudara kawai ta ɓangaren mata a wannan mako. Sai mu ɗauki wani lokaci a kuma wani watakila makon mai zuwa ko kuma ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu nan gaba, sai mu yi nazari akan irin yaudara da ɗa namiji yake yi. Amma a yau bari mu tsaya gaba ɗaya kacokan akan mace. Wace ce mace mayaudariya?
To mace mayaudariya, zan fara da idan kana so gane mace mayaudariya.
To.
Na farko shine macen da take yawan shafe-shafe.
Ah, to ya mace ba ta shafa mai ba?
Eh, za ta shafa mai, amma kuma ai za ka ga wata macen ba fara ba ce, baƙa ce.
To shine ake kira kwailin.
Yawwa, to kwailin. Kaga wannan alamu ne wanda ya shafi yaudara. Saboda zai yi kila na ganki ina son ki, maybe irin mun haɗu ko gurin biki ko a hanya haka na ganki ina son ki, kila ni faran mace nake so a tsari na, kawai sai na ganki kin sha kwalliyan nan, kin shafa mai, kin yi haske, kin shafa hoda, kin ƙara haske, ashe duk jikinki ba kamar yadda fuskan taki take a hannun naki yake ba.
To
kaga a nan an yaudare ni babban yaudara kuwa.
To malami, ka tsaya ka ji. A bincike ya tabbatar da cewa mafi yawan mazan arewacin ƙasar nan, dangin Hausawa da Fulani, an ce sun fi son mace fara.
Gaskiya ne.
Ba an ce kuna watan kirari ba da cewa mace ko Ko mai ya ce, ko suka ce ma ko da aljana ce su ba daidai ne.
fara ko mai ya ce.
Kana ganin wannan ba shi da alaka da cewa ko kuma kasancewar da su mata suka ga cewa ya ma dace su dinga shiga suna siyo maya mayan nan saboda kawai su faranta muku rai fa suke da shafe-shafen nan? Na yadda yaudara ce. Akwai wani abu na biyu da za a iya gane mace mayaudariya. Za ka ganta ko da yaushe tana irin jiji da kai da wani ɗagawa, musamman in ta shigo cikin kasan akwai samarin mu, akwai Allah Allah ba mu mu samu, za ka gansu daidai gwargwado, wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu. To akwai wanda inda dama tana ganin ka wannan baka kai ka kawo ba, sai kaga ta fara jiji da kai da nuna wai ita ai waye ya ce. Haka ne?
Haka ne.
To ya al'amarin yake? Ƙara yi mana fashin baki.
Eh, to al'amari irin wannan mafi yawanci yakan faru ne a sanadiyar macen da take so ta ga yau ita ma ta zama kamar babban mace, kuma ita ba babban macen ba ce. A alal misali, kamar za a yi taron biki ne haka, to kina da ƙawaye, kila wasu yaran masu kuɗi ne a ciki haka, ke kuma yar talaka ne, wataƙila ma a ƙarƙashin gado kike kwana a gidanku.
A ha da masu kwanan ƙarƙashin gado?
Su suna da yawa.
Masu kwana a ƙarƙashin gado sun fi yawa ba.
A me yasa?
Kawai saboda a yanda
Yadda za a samu dai a gudu tare a tsira tare, watakila waje bai isa ba.
Kwarai, yanzu Amma kuma idan fa ta fito waje, ita ta mafi 'ya'yan masu kuɗin daga kai da jiji da kai, saboda kawai ita tana ganin cewa ta mafi kowa.
To fa.
So suna amfani da wannan dama idan suka fito, kila kamar yadda na baka misali yanzu, za a iya kila za a je taron biki ne ko wani abu, to babban burinta shine ta ga tafi kowa a gurin, amma kuma ba haka bane. To zai iya yiwa a nan gurin ita ma za ta iya haɗuwa da wani babban mutum ko kuma wani saurayi Babba haka da sauransu.
To babba.
So kuma ka san dai ba ta yadda za ta gaya mai gaskiyan ga inda take, yau ga halin da ake ciki.
Ga halin da ake ciki. Gidansu babu bedroom.
Yauwa, babu. So amma ita dai kawai saboda ta samu wannan mutum, ba ta yi tunanin cewa duk abin da ya nisa a cikin soyayya ta su zai dawo baya ba. Ka gane abin da nake nufi?
Na fahimta.
Yauwa, so za a zo a yi nisa a soyayya, kila ma idan sun je wani guri sun dawo haka, idan zai kawo ta gida za ta iya sa ya kai ta irin wani GRA haka, ya sauke ta a wani layi, daga baya ta samu mai mashin ta hau ta wuce anguwansu. A dai sauke ta a babban gida, alamun cewa ita dai kawai ai yar layin ce ko kuma kawai yar masu da shi ne.
Ko shakka babu, wannan alamu ne na yaudara. Dukkan wanda zai soki zai soki da halinki da yanayinki da kuma yadda kike. Idan har sai in kin ƙaryata gaskiyar lamarinki ta hanyar wofintar da asalinki da kuma inda kika fito ne zai sa a soki, to ki tabbatar da cewa kin yaudari kanki kuma ke ce mafi girman mayaudariya.
Kai yanzu dai ina ma a taƙaice ma dai yanzu bari in ma bayani ta yanda ko da ransu ya ɓaci za su ɗan yi dariya.
To shi kenan.
Ni yana son kila ba mamaki.
A'a, to ai shi mara gaskiya an ce ko a rogo me yake.
Gashi na fara zufa kuwa.
To shi ke da.
Yanzu misali, kamar yadda na gaya maka ɗazu, za ka ga mace tana alaƙanta kanta da wasu alamomi irin na masu kuɗi.
To fa. To. A'a.
Ka gane ko?
To.
Zai yi cewa kamar yadda na gaya, ba masu kuɗin ba ne, amma kuma tana abubuwa wanda da ka ganta za ka ce kai, wannan yar manya ce.
To fa.
Kamar fa yadda na gaya maka ɗazu, anguwar su kila anguwar za a ga ana kiwon karnuka, aladu, tumaki da sauransu. To amma menene?
Ba GRA ba.
Ha? Ba GRA ba ne. To amma kuma za ta sa idan ya ɗauko ta a mota, kila ya kai ta sun yi siyayya a wani guri irin sun ɗan yi shopping haka da sauransu, ko an dawo biki, sai kaga ta ce a kai ta gida. Idan a kai ta wani babban layi GRA, masu sauke ta wani gida mai fulawoyi masu kyau, sai ga ta sauka tana ce mai Allah kiyaye. To wata ma za ka ga saboda tabbatar da cewa lalle wannan gidansu ne, sai ta je kamar ta kama ƙofar gidan, za ta ja, sai ta tsaya tana kallon shi yana ta shiga, tana cewa sai ka wuce.
To fa. Ah, kana ji jahili a cikin malamai ko kuma malamin ne a cikin jahilai, wanne ne a ciki? Ko duka dai a tafi a haka ne?
Yawa, eh.
To ka manta, mu je unguwar sarki.
So za su biki a unguwar sarki, sai ta same ni ta ce yanzu me mafita? Ita fa ta yi faɗa da saurayinta. To amma kuma tana so ta je wannan bikin, kuma dole tana ɗaya daga cikin ƙawaye, duk da dai an yi makaranta irin an yi makaranta ɗaya ne haka.
To fa.
Kuma idan bata je ba akwai matsala, sannan kuma idan bata sa kaya masu kyau ba, ita idan ta je gurin za ta ji kunya, sannan ita kuma ba za ta iya nuna ma wannan ƙawata ta cewa ba ta da kaya masu kyau ba.
Tashi.
Saboda tun ana makarantar ta taso da ƙarya ne, tun ana makarantar ta nuna musu ita ma fa babanta ba laifi, yanda suke da kuɗi su ma haka suke da kuɗi da sauransu. Wani lokaci ma za ga an fito break haka, tana jin yunwa ba ta da kuɗi, sai su ce za su je su sai a baka ita, a'a ba za a sai mata ba, tana da kuɗi kawai ba za ta ci ba ne, ko an bata mata rai a gida, ko ta ce tana azumi haka da sauransu, kuma ba ta da kuɗi. To ana haka sai ta kawo mu wannan magana, sai na ce to yanzu mafita ɗaya shine na san inda ake ba da hayan kaya masu tsada masu kyau, amma za ki rubutu duk abin da ya ɓace ko ya samu matsala za ki biya.
Tsaya dan Allah, magana ta gaskiya yanzu dai ba ta nan, kuma na tabbatar Allah ya sa ma tana kallon mu. A to ba ta ma, mun ɗauka ba ta ganin mu. Akwai inda ake aron kaya da gaske?
Akwai inda ake aron kaya da gaske.
Ba fa na magana wanda idan za a yi Abin da ake cewa costume, kwalliya kenan ta 'yan fim da sauransu, wanda wannan waje ne da kawai gaye ko 'yar gayu za ta iya zuwa ta ari kaya.
Sosai. Sosai ma kuwa. Ni na san mai wankin da ake zuwa ana aran kaya a gurin shi, ana hayan kaya a gurin shi idan manyan mutane sun kawo shaddoji masu tsada da malam malam, da kuma mai motan da bakaniken da shi kuma yake ba da shi ma hayan motoci, saboda yana yawan yi ma masu kuɗi aikin motoci haka, manyan motoci da sauransu. To suna haya a gurin shi samari, gurin kaya ma haka gurin ana aro.
Kaya.
Sannan kuma akwai ita kuma wannan mai ba mata kaya, ita kuma dillaliya ce. Takan cire kuɗinta ne ta je ta siyo kayayyaki musamman iri-iri masu tsada.
To masu Kuma kasan dillanci za ta samu masu arha in wanda in za a siyar komai tsada abu, shi dillali in ya zo zai karya mai daraja, ko ba haka ba ne?
Haka ne sosai.
Sai ta kawo tana ba da aro.
Sai ta kawo ta riƙa ba da haya. A haya kamar kaya ne ta ɗinka set ɗaya haka yanzu misali. In ta ba ma mutum, in ta ba da so biyar ko so shida ma ta fitar da kuɗinta.
Shikenan ma ba za ma ƙara ganin shi ba kila.
A'a, yana nan, akwai wanda kuma in suka zo shi za su zaɓa, saka.
To. Su za su zaɓa.
To a gurin irin wayannan suke zuwa su yi haya su je biki. Shi yasa za ka ga mace idan ta je gurin biki, in ka ga mace ta riƙe wayar ta haka a hannu, ta riƙe da ƙarfi ko kuma ta sa a jaka.
Kace idan ka ga mace ta zo wajen biki ko ana tare haka ta riƙo waya, yanayin da ta riƙe waya Masu kallon ya kamata a daidai na musamman matasa samari mu fahimci wannan abu saboda zai amfanar da mu.
da ƙarfi.
Idan mace ta riƙe wayarta da ƙarfi, ɗan gwada mana mu
Idan mace ta riƙe wayarta da ƙarfi, Yawwa, kamar ta riƙe dutse yadda ba zai kwaci ba, to ka tabbata ba ta bace, haya ce ta haya ne ta yi.
yadda ba zai kwaci ba. To alama ta farko kenan.
Yawwa, alama ta farko.
To.
Sa'annan idan mace ga ta sa takalmi ya ɗan zoɓa mata kaɗan, kuma tana tafiya a hankali.
Tsaya mana, yi mana fashin baki, ya ɗan zoɓa yayi yawa kenan ko yayi kaɗan?
Ya ɗan yi yawa kaɗan ko ya ɗan mata kaɗan, bai mata daidai ba.
Yawwa.
Kaga ba a kasuwa ta je ta siyo ba kenan, alamun ba ita ta je ta siyo ta gwada mata daidai ba.
Kuma fa wannan al'amari gaskiya ne.
Gaskiya. Ai
Saboda ba za babu yadda za a yi ka ɗauki 'yan kuɗaɗenka ka je kasuwa ka siyo abin da ya fi ƙarfin ƙafarka ko jikinka.
sosai Na'am, ko kuma ma kaɗan.
Wato kawai da na ga mace da takalmin da ya ɗan zoɓa
Eh, ko yi mata kaɗan.
Ya koyi mata kaɗan.
Wato haya ne.
Kawai in ce aro.
Yawwa. To ire-ire haka.
Ka ce ma wani lokaci zaka ga suna tafiyar su ma.
Tafiya su zaka suna yi a hankali, to an fa musu kashedi ne saboda ba a so takalmin yi kuje sosai.
To.
Amma idan mace tana tafiya yar san ranta yadda take so, to nata ne.
Nata ne.
Idan kuma mace kaga ta riƙe waya, kila ta dan riƙe dan
Eh, akwai wani ɗan zaren nan da ake sa a waya.
ko kuma kaga ta dan riƙe shi haka, to nata ne. Amma kaga mace ta riƙe waya haka, to ba nata ba ne, haya ne.
Masu kallon, yana da kyau mu fahimci wannan abubuwa saboda za su amfana da mu. Da fatan wannan wato matasa maza ma kenan kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Gardagar, kuma kuna ganin yadda jahilin malami yau yake ilmantar da mu a cikin wannan harka da ta shafi yaudara, al'amarin da yake yi wa soyayya wato targaɗe. Masu kallon mu, kar ku manta za ku iya kallon waɗannan shiri ne a wannan tasha tamu ta Farin Wata Sha Kallo, ko kuma a kan tashoshinmu na YouTube. To, na dawo gare ka, malam, a yau kai bari mu cire wancan sunan, yau ilmantar da mu muke. Bari mu duba da halin da mayaudariya mace take samun kanta a ciki, wato yadda rayuwa take mata gwalo a ƙarshe in ta gama yaudaran nan, ta gama are-aren biye-biyen, wai su mazan nan da take nema masu kuɗi ɗin da sauransu, tana samun kaiwa ga cimma nasara a rayuwarta?
Eh, tana cimma nasara. To amma ɗaya daga cikin illolin da take samu a ƙarshe, wato yadda ƙarshen take kasancewa, alama na farko shine zaka ga daga ƙarshe ta zo ta rasa mijin aure.
To, ka san da kace takan rasa mijin aure, abin da ya zo kaina suna da yawa. Ɗaya daga cikinsu shine tabbas za ta iya rasa mijin aure. Alal misali, ta fi son ɗan gayu wanda irin ɗan GRA, ko ba haka ba ne?
Kwarai kuwa.
Me ya sunan motar nan ta yayi? Marsandi ko a Hausa, Mercedes kuma a wajen gayu.
Mercedes, Kwarai kuwa.
Yauwa, duka za ta iya rayuwa da su, amma bai zama dole ta same su ba.
Saboda kamar yadda muka ce tun farko, ai ƙwarya takan bi ƙwarya, takan bi ƙwarya 'yar uwarta ne, ko ba haka ba?
Sosai.
Saboda mun sha jin labarin ƙwarerai da suka bi akushi daga baya suka farfashe.
Sosai kuwa.
Aka zo aka ji kunya.
Gaskiya ne.
Wato takan rasa mijin aure.
Kwarai, ta rasa mijin aure daga ƙarshe.
To ya iyayen tafi waɗanda ta ƙasƙantar da su, ta nuna musu, ta nuna ba komai ba ne, suna ci gaba da rayuwa, iyayen suna sani cewa ga abin da yarsa take yi?
Eh to, wasu sukan sani, wasu kuma ba su sani. A waɗanda suke sani shine kamar lokacin da za ta fita daga gida, tunda a gida take kwalliya, za su ga Yawwa, canji.
To. canji. Abubuwan da ba su suka siya ba.
Kwarai, za su ga abubuwan da ba su suka siya ba. Ni dai kila maman ma kila ba ta da waya, kuma ko da za ta riƙe bai wuce ta riƙe Nokia mai tocila ba haka. Sannan kuma ba ma kuɗin ma da za a iya siya. Kamar yadda na gaya maka shine, za ka ga su dai iyayen za su ga su ma kansu ba su riƙe Nokia, ba su riƙe waya karama mai tocila ba. To amma kuma za su ga yarsu da manyan wayoyi.
Irin na 'yan gayu na zamani.
Gayu na zamani.
Ka san akwai waya wai har wai 600,000 ko?
Duk ƙwarai kuwa, ni Ni na gani wallahi.
Waya? Ya san-
A anguwanmu akwai yara masu irin wayannan wayoyin.
To ba gara na je Wudil ba na aro mata huɗu, na auro mata huɗu.
Wannan kuɗin zai auro maka mata har biyar, har da bayi za ka haɗa.
A 'yan Wudil ka san mutane na ne. To kuma ka san a jihar Kano gari ne wanda aka kafa dokar ma ga iya adadin kuɗin da zaka biya na sadaki, shi sa na ce Wudil. 'Yan Wudil, da fatan kuna tare da mu ko muna gaishe ku. Yau sai su ganta da manyan wayoyi, to ba sa kwaɓar su?
Eh to, su wasu iyayen sukan kwaba, sukan tuntuɓa su ji ta yaya aka yi ta samu wa'innan, wato iyaye masu kula da yanayin tarbiyyar 'ya'yansu kenan.
Haka.
Sannan kuma wasu iyayen su kuma sukan ji daɗi, su yi farin ciki, su yi ta murna haka, har ma za ka ga wasu 'ya'yan idan masu ɗan tausayi ne haka, wanda suke son ƙarya ta ɗan yawa, sai su yi ma iyayen ɗinki mai kyau, su ɗan sai musu takalma masu kyau haka.
To fa. To.
Kila ko da sun je dan wani gurin biki ko sun fita hakan, an ce maman wacce ce, ba za dai a ɗan hanya, za a ɗan ganta tsaf haka.
Za a ganta ita ma ta
So akwai kuma su kuma 'ya'yan da su kuma kawai ba su damu da iyayen ba, wasu ma ba a gida suke kwana ba, wasu matan, saboda in sun fita ma sai an gansu. To inna wa'inda suka fi ƙarfin iyayen nasu kenan.
To kaga wayannan ai sun tattaru bayan kwashe kayansu da suka yi a gaban iyayen. To har gaban ma'aiki ma ai.
Sosai kuwa.
Ah, to ya kin tashi kin bar gidanku baki kwana ba. To in suka dawo kashe gari da safe ko da yamma ne ko da rana, ya iyayen suke? Barka da zuwa suke musu?
Kwarai, masu tsoron 'ya'yan nasu suna musu barka da zuwa, wasu kuma wanda tsoron bai yi yawa ba dai za a ɗan musu tsawa a ce kar ki ƙara. Wata uwar kuma da ita ake haɗa baki, yadda ce za ta je gurin biki, za ta kwana ko za ta je wuri kaza, shi dai baban kila mijin hajiya ne ko bai da zafi ko an fi ƙarfin shi haka.
A'a, to ai kaga mijin hajiya, ana ma so kowane namiji ya zama mijin hajiya. Kuma kai namiji ina ruwanka da zafi? Shi dai baban nan. To shi ma fa ya kamata a saka shi a madubin hangowa, a hango wace irin tarbiyya gare shi shi kansa. Tabbas wasu abubuwa na rayuwa suna faruwa, kaga cewa mahaifi baya iya sanin abubuwan da 'ya'yansa suke, amma wannan zamanin ne fa ya zo a haka.
Gaskiya ne.
Amma ai duk wani mahaifi, in dai mahaifin, ya kamata ya san shige da fice na 'ya'yansa, me suke ciki, ya suke, hatta ɗan kunne ta sa, in dai mahaifin ya kamata ya ce ya tambaya, kai ka siya? Ai ba kai ka siya ba, ko ba haka ba? Ina ta samu? Ya kamata ka tambaya.
Sai a tambaya ina ta siyo.
Ɗazu kana cikin magana kai wata magana da cewa sukan wasu na bibiyan ma bokaye, su irin waɗannan 'yan mayaudara.
Eh, mayaudara ai su suka fi kowa bibiyan bokaye.
A'a kai.
Kwarai.
Kai malam, ta ina? To ga ba mu dai mu sha.
Ko dan ni a comedy na akwai matan da suka comedy da nake wanda za ga mata ne suke zuwa in ba su laƙani akan mallake saurayi ko miji ko wani abu haka.
Zaka ga kuma yan ƙarya ne.
Kuma yin ƙarya ne. So zaka ga akwai matan da suke bin bokaye ta yadda za a mallake musu wani saurayinsu, duk abin da suke buƙata a gurin shi su samu, ta yadda ƙarya za ta ci gaba.
To.
Ba ma wannan kaɗai ba, na manta da wani ɓangare ɗaya da ban taɓa ba.
To.
Shine ɓangaren da zaka ga mace ce, zaka ganta A kila siririya ce a tsaye take haka, kuma tana ganin wata yar uwarta mai dan kiba ce yan lokuta haka, ita ma tana da sha'awar wannan, kila ta dan shasha magunguna, jikin nata bai ba da ba da yadda take so.
Eh, bai ba da waccan siffa ba.
Kwarai, sai a bi wani salo ɓangare na daban, sai a je gurin tela.
To shi dai wannan tela da yake ɗinka wa mata kaya.
Idan aka je gurin Yawwa, idan aka je gurin tela akan yi amfani da wasu sosuka haka wanda za a sosai.
Soso dai, soso dai Da ake saka shi a cikin fulan nan.
Yawwa, wanda za a kumbura haka.
yanayin Siffofinta.
Siffofin haka, ko ina dai ya fito haka, ta yadda in ta fito tana tafiya Za a zata duk itanci, amma ba a san rabi soso ba, rabi ita ce.
za a zata. Wato bayan ƙarya ma da yaudara, wannan abu ma hadda ma rashin kunya ma ke. Ah, to kai yanzu alal misali a ɗauka cewa 'yar gidan mace, ai ina ganin ta hanya ba zan gane ta ba, dan na san siririya ce.
Kwarai kuwa.
Yau ka zo ka ganta da wata yanayi, wani yanayi
na daban, sai ka ce ai kama suka yi, kai ba za
To kuma ai ko shakka babu kama da wani
ba ta wani.
A gurguje, ka yi amfani da ƙwarewarka ta ɓangaren malantar, ba fita jahilin malami ba, ba irin waɗannan shawarwarin da kake ba wa matan nan da suke zuwa ma da kokensu ba. Mu shawarci 'yan matan nan mana in zai yiwu ko?
Kwarai kuwa.
To me gare ka faɗa?
Hello.
To.
Ina gargaɗi a gare ku dukkanin mata, kai har ma da maza.
To fa.
In kai makareci ne, ka bari ko da a ce bata baka kunya a duniya ba, a lahira za ka sha kunya gaban dukkanin bainar idan duniya.
To. To. To.
Sa'annan ina ƙara jawo kunnenku da hankalinku ga dukkanin mata masu ƙarya da yaudara, da kuma inda suke nuna iyayensu ba wasu ba ne idan sun je wani guri, da kuma inda suke nuna abin da ba su da shi su riƙa nuna suna da shi, da kuma inda suke janyo hankalin maza ta ɓangaren haske, da wanda suke janyo hankalin maza ta ɓangaren ƙara jiki, saboda duk a so su. To ke idan kuka yi aure, Allah ya kaddara, duk da dai aure shi baka san inda yake fadawa ba, kawai sai ki zo ki aure ta wannan siffa, ya za ki kalli mijin?
Sai ki zo ki aure da waɗannan siffofi naki, ta ya za ki kalli mijin? Ko shakka babu wannan tambaya ce da ya kamata mayaudara mata ku tambayi kanku. Soso ki yi haƙuri da shi, ki tsaya a matsayin da kike. A cuci maza wani yanayi ne da akan saka manya-manyan kofuna a kai domin a zaci cewa ke balarabiya ce mai yawan gashi. A'a, baki kyauta wa kanki ba idan kika yi haka. Kwailin kika yi, wataƙila baki san kalmar kwailin ba, to bari mu ce bleaching, ko shi ma baki sani ba, to kin shafa mai kika sauya siffarki ko domin kawai kina so ki yi kama da Turawa, oh Larabawa, Indiyoyi, ko ma me kike so da yake zama, kin san cewa baki kyauta kanki ba, ba daidai kika yi ba. Masu kallon, ya zama dole a daidai wannan lokaci mai sallama da ku a cikin wannan shiri na Gardagar, shirin da ke yin nazari akan rayuwa, mu'amala da zamantakewa, wanda a yau muka tattauna akan yaudara irin ta 'ya'ya mata, sannan muka yi alkawarin za mu dawo wata rana mu dubi al'amarin ta ɓangaren maza. Ku ci gaba da kasancewa tare da shirye-shiryenmu na Farin Wata Sha Kallo, wanda za ku iya gani a kan lambobi 178 da ma 470, duka dai akan tauraron ɗan adam na Star Times. Sunan shi
Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami.
Ni kuma Jamal Muhammad, kuma daidai wannan lokaci nake ce muku bisalam.